Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ina mai tabbatar maka da cewar matuƙar kai ne ɗan takarar sanata a Kano ta Tsakiya, ina mai tabbatar maka da cewar al'ummar Kano ta Tsakiya kai za su zaɓa, domin so muke mu fito mu yi siyasa mai 'yanci.
Kano ta Tsakiya ba ta da buƙatar Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda Sanata Rufa'i Sani Hanga yunwa yake ji shi a karan kansa.
Ka je ƙaramar hukumar, ka je zaka ce mu fitawu bawan talakawa, za a ci ga gidan can. Ai ni bawa ne ni, amma Eh.
Kai magana yunwa. Kai magana yunwa.
Ni ba yunwa nake ji ba, ba na jin yunwa, amma ina kira ai mun adalci, ai mun adalci. Ba zan tsallaka titi ba, ina cikin tsarin, ba na so in rigima, amma ai mun adalci a bani kujerata.
Wayannan mutanen da suke zuwa Abuja wajen Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi sanata ba shi ya kira su ba. Su suka ce irin aikace aikacen alkhairin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake, aikin da yake lungu da sako, abubuwan da yake kabakin arziki na lungu da sako, shi yasa suka bi suka ce za su canja hika.
To masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Shiri ne da ake yin shi domin tattaunawa kan batutuwan da suka shafi siyasa na jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kamar kowane mako, za mu fara da gabatar da kai ga kowa.
Dan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Dala, dan gwamnan Kano Muftahu Sani Shehu Dumurmur Najeriya.
Yaushe aka ƙaddamar da takara?
Ya ake ƙaramar hukumar.
Suna na Dan Kuda Kaba, shugaban masu kwaɓe jattagiya na jihar Kano na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, masu nemo wa jaddara 'yanci.
Kaji abin da injiniya ya ce ba nauyi kuke ƙara kanku.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare mutuncin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
Abdullahi Muhammad Rinji, mataimakin shugaban ƙungiyar Maliya lungu-lungu na jihar Kano.
Bari mu fara da ɗan Dumurmur. Na ji ka zo da batu kana cewa wai maganar takara. Yaushe aka shiga wannan layi?
Hakikanin gaskiya, an yi rabon mukamai a jihar Kano kafin gwamnatin mu zuwa yau ba a bani mukami ko ɗaya ba. To na yi haƙuri, Allah ya kawo gabar da fa ya kamata a tsaya a rama halacci. An yi saƙo lungu-lungu da ni har muka kawo wannan gwamnatin, muka kawo mai girma gwamna kuje har ya zama gwamnan jihar Kano. Ina neman karamar hukuma, delegate, ku yi tsoron Allah, kan ku bar wanda kayan aiki a duba yana da kunnan nima a taimaka a bani wannan kujerar ta karamar hukumar Dala.
Wai ɗan Dumurmur, magana ake na cewa fa kai kwanaki ka zo kake yaba mai girma gwamna, ya kira ka kun yi ganawar sirri, har ma ka bullo da wasu abubuwa da aka gani ka mora, kuma yanzu kana magana kujera.
Tabbas an bani gallelan babur, amma wallahi da kowa ke zama ofis sha iska, na gaje yawo lungu lungu da jattagiyan nan. Ni ma a bani ofis in sa jattagiya ta in dinga taimaka yan jam'iyya kuma in ci musu karamar hukumar Dala 2027. Ni kaɗai zan iya riƙe gwamna amana wallahi duk karamar hukumar Dala.
Sauran waɗanda suka fito takarar, me kake zargi kenan akai?
To ai gwamnan ya san ni amintaccensa ne, kuma ni ba na zo tun kafin a fara magana za a fara giran nake takarar cewa karamar hukumar Dala, ba giran ne ya kani ba, na zo ni ma in ji daɗi, in je da yan jam'iyya daɗi, dan wallahi a jigata nake, na sha wahala.
Magana ake yi ta manufofi da ƙudure-ƙudure, kai me ka ƙunso?
Ƙudure-ƙudure na, zan yi ofishin yan kwana-kwana, zan yi wajen asibiti, zan zuba mata a ringa karɓar mata gurin haihuwa. Abin da muke buƙata a karamar hukumar mu kenan, inda karamar hukuma ce da Allah ya azurta ta da masu arziki. Zan ɗabbaka harkar lafiya da ilimi kawai fa ni a bani a huta.
Shine kawai zancen?
Eh wallahi.
To dan kuda, na ga bakin ka sai motsi yake yi, me a ciki?
Ai ni ajalin yan Kwankwasiya ne Na jihar Kano.
Ta yaya?
Ni Jamilu Dan Kuda Kabo, ina son ƙara gaya wa mutane yanzu na fara sa a kwaɓe jattagiya a jihar Kano, domin su suke faɗa ba a yi musu adalci ba. Ba Sanata Barau Jibrin Maliya ne ya jawo su ba, ba Dan Kuda Kabo ne ya jawo su ba, su suke tattake kafa da kafa suke tafiya Abuja, muke ansa su, muke kobe musu jattagiya. Kuma mutane su gane wani abu, wayannan mutanen da suke zuwa Abuja wajen Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi sanata ba shi ya kira su ba. Su suka ce irin aikace aikacen alkhairin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake, aikin da yake lungu da sako, abubuwan da yake kabakin arziki na lungu da sako, shi yasa suka bi suka ce za su canja hika.
Cewa ake yi fa daga cikin gidan aka ji an suna gayyata, suna gayyato mutane zuwa.
Duk wanda ice Sanata Barau Jibrin Maliya ya gayyato wani ko ya ce wani, ka ce ni dan kuda na ce ƙarya ike, sanata bai kira kowa ba. Kuma abin da nake so da kai ka gane, Sanata Barau Jibrin Maliya siyasa fa ike ba da gaba ba, da dan Kwankwasiya, da dan PDP, da dan ko jam'iyyar Fir'auna ne. Sanata Barau Jibrin Maliya ina so jagoranci tsaf, babu wani abu. Kai yanzu dan Allah dan Annabi, sanata in ba sanata ba, wane ne iya abin da sanata iya a jihar Kano ko a arewacin Najeriya? Shi ne ika Northern Development Commission. Wannan ita ce ɓangaren kiwo, ɓangaren noma, ɓangaren tashi tashin hankalin nan da ake, yaya za a haɗa kai da aka yi ne jallalta. Shi yasa Sanata Barau Jibrin Maliya ina son gaya maka iyun kuri aka Northern Development Commission, wanda dukkanin ɗan arewacin Najeriya, ma'ana Northwest, suna goko, sun ji daɗi, sun yi farin ciki, domin abu ne na yanci. Ba siyasa ake ta irin wannan tumasancin ba, siyasar da ba za ku taimaki mutane ba, siyasar da ba za a yi kowa komai ba.
Wai magana ake na cewa a baya ka yi magana cewa za ka kai injiniya da ɗan Dumurmur domin a wanke su, su ma a karɓe su. To me yasa da kuka fara kake karɓar tagiyar yanzu baka iya kai su gaban
Ba su ce sun yi agirman za su aje tagiya ba, magana gaskiya ce kuma ni ko
Ko cewa kai ko suna so ko baka so zaka
zan kai su ba. To daga ƙarshe aka ce sai sun yadda za su kwaɓe jattagiya tsakanin su. Sanata ma bai sani ba wallahi, amma sun ga tsarin su, ana taimakon su, ana biya musu buƙatar su zaman su. Shi Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne wanda isan darajar mutane, isan darajar jihar Kano, isan darajar arewacin Najeriya. Ba dan siyasa ne mai faɗa da kowa ba, ba mai haina da kowa ba.
Wai cewa ake bakin hauren ma fa da suka hauro suka shigo sun fika gata yanzu a cikin gidan.
Ni Jamilu Dan Kuda Kabo, shugaba na karɓi na kaga ni ne fa shugaban malamai da 'yan nanaye, SA malamai da 'yan nanaye.
Yaushe kuma aka canza?
A yanzu haka ne mara kwanan nan ma jan baki zan koma siyasa. Ai mu abin da mutane ba sani ba, Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi duk arewacin Najeriya babu mutumin da zai karo da Barau, wallahi bai ci wahala ba. Kuma gwamnatin jihar Kano, Allah ya saka mata da alkhairi, yanzu zan yabe ta. Akwai marshal da suka rabo na mashina wanda aka taimaka matasa, mun ji daɗi. Wannan ina so in ƙara gaya maka, da yawa wa'annan mutanen da aka bawa, wa'anda suka kwankwasiya wa bauta ne suka yi musu wahala, ko dai da ban ji daɗi ba, ba a ba wannan gajiyayyen ba da kusa da ni injiniya. Amma wannan marshal ɗin da gwamna i bayar i taimaka ƙarƙashin jagorancin IBB, shugaban matasa na gidan gwamnati, wallahi billahi lazi na ji daɗi, dan ni ban ma san shine jagoran ba. Amma ina so ƙara gaya muku, wannan rabon da i zan ma godiya irin wannan, amma ko gobe i abin da bai dace ba gwamna, zan fito in ce ba kai daidai ba gwamna. Amma wannan tsarin muna godiya, Allah ya saka gwamna da alkhairi, kafin in zo kuma in ƙwarar da tunaninsa abin da bai mara kyau ba.
To injiniya, kai ma na gano ka kamar da akwai zance a bakinka. Wancan satin dai mun ga an hau sama da kai, amma ya batun wannan sati?
Ina gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa yadda muka yi korafi a wancan lokacin da muka yi shiri, na yi korafi akan ba mu yi wa ajujuwa bencina domin ɗalibai su fito su zauna ba. To cikin ikon Allah muna gode wa Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka fitar da mu daga wancan farmakin da 'yan rubabbiyar jam'iyyar APC suke yi mana. Ayyukan da aka bujiro da su ana yi wajen haɗawa makarantun jihar Kano bencinan da ɗalibai za su fito su zauna, wannan abin ya faranta mun. Alamu sun nuna cewar zan cire 'ya'yana daga makarantar kuɗi na mai da su makarantar gwamnati, domin babu yadda za a yi na zuba ido a ce makarantun gwamnati babu bencinan da ɗalibai za su zo su zauna su dinga karatu, na bar 'ya'yana a cikin makarantun gwamnati. Tabbas jam'iyyar APC, gwamnatin da ta fito ta shuɗe, ta tafka ta'asa, ta yi magun-magun, ta yi katobara akan sabgar ilimi. Shekaru 8 ɗaliban jihar Kano suka shafe babu benci a cikin aji da za a zauna a zo a biya musu karatu. Wannan ta sa nake godo mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, a tabbatar da cewar an dawo da ciyar da ɗalibai faka-faka. Mai girma gwamna, a tabbatar da cewar ba wa ɗalibai littattafai a dawo da shi. So muke mu zo mu tabbatar da cewar tsakanin gwamnatin NNPP da gwamnatin APC kamar tazarar sama da ƙasa ce.
Wai duk wannan tsarukan da kake magana duk ba an dawo da su ba?
A to ai shine muke gode wa Allah. Mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a tabbatar da cewar wannan abun, harkar ciyarwa da harkar bawa ɗalibai littattafai da harkar ɗinkawa littattafai uniform, a fito a dinga yin sa faka-faka. Babu abin da 'yan jam'iyyar APC suke fakewa da shi suke gaya gwamnatin mu magana in dai ba akan harkar ilimi ba. Dan da rashin kunya, gashi fa sun san cewar fa gwamnatin su ita ce wacce ta fito ta shuɗe ta kasa taimakon mutane akan harkar ilimi. Amma muna gode wa gwamna. Mai girma gwamna, bayan tiya fa akwai wata tata. Mai girma gwamna, a Gwale Local Government, mazaɓar Ƙofar Kabuga ta fi kowace mazaɓu yawan al'umma, ta fi kowace mazaɓu yawan 'yan Kwankwasiya, ta fi kowace mazaɓu da suke a ƙaramar hukumar Gwale zakarun da suka fito suke kare mutuncinka. Amma mai girma gwamna, a mazaɓar Kabuga ba mu da SA, ba mu da advisor, ba mu da commissioner, ba mu da SR. Mai girma gwamna, ko mai share-sharen office ba mu da shi. Ya kamata a waiwayi mazaɓata ta Ƙofar Kabuga. Da na ce ba zan yi ƙorafi ba, amma mai girma gwamna, tunda har Allah ya sa wannan zaɓe ya zo na ƙananan hukumomi, a tabbatar da cewar an shiga cikin mazaɓar Kabuga an ɗauko wanda zai ke neman takarar ciyaman a bashi. Mazaɓata ta Kabuga, a ɗauko Alhaji Usman Abdullahi Garkuwa, mutumin da ya bi Kwankwasa tsawon shekara 30, sai da ya fito takarar kansila sau 10 bai taɓa samu ba, amma bai yi fushi da wannan tsarin na Kwankwasiya ba. Alhaji Usman Abdullahi Garkuwa shi ya kamata a tsayan mana da shi a matsayin kansila a mazaɓar Ƙofar Kabuga.
Waya batun tayin da ɗan kuda yake yi maku ne?
Alhaji, ba za a je ba. Dan me zan ɗau kafa ta na taka na je na bi Barau? Duk mutumin da zai baka riga ka duba tauyensa. Dan girman Allah, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ka bawa ɗan kuda babur. Mutumin nan kullun yana kare mutuncinka, ba shi da keke, ba shi da babur. Wallahi banda muna kare ɗan kuda, duk lokacin da ya shiga wallahi sai an tare shi an mai duka.
Duka a ɗau mota a bashi, in dai da gaske motar da aka ba ta bula ba wai bashi aka yi bayan sati ɗaya da ita ba. In dai motar da aka ɗauka aka ba wa Daushe ba an ba wa Daushe mota bane aro a bayan wata ɗaya da ita ba, a tabbatar da cewar an ba wa ɗan kuda mota. Da abubuwan da ake faɗa Sanata Barau Jibrin Mali yana yi, ban yadda ba. Idan ana so mu yadda, ɗan kuda ya fi ƙarfin mota hawa, ya fi ƙarfin gidan da zai zauna.
Bakin sai yake ce maka fa a baya an bashi.
Babu Abin da ake mai kalli hula kansa, ni na rasa ice yake siyarwa, me yake oho, lodi yake a tasha oho. Idan ɗan kuda lodi yake a tasha, motocin da ka bayar wannan kwamfuta a daure a ce shine shugaban masu lodi. Amma na tabbatar da cewar wallahi da tallahi Barau baya taimakon ɗan kuda. Da Barau na taimakon ɗan kuda, dole sai mun ga cewar ya faka.
To, Rinji, ya ake ciki ne? An gano ana ta 'yan jam'iyya suna ta warwasawa, suna ta fancamawa. Ku an gano ku an gano ku ba wani walwala a tattare da ku.
Da farko mu abin da za mu fara cewa, al'ummar tarayyar Najeriya gabaki ɗaya muna ba su haƙuri akan wannan hali na matsatsin rayuwa da ake ciki. Amma ya kamata mu yankinmu na arewa, jiha bakwai da muke da Jigawa, Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, da muke da Kaduna, muke da Kebbi, ya kamata a ce wannan jihohin namu guda bakwai a ce mu gode wa Allah kuma mu gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ta yaya?
Ai shugaban ƙasa Asiwaju ya mana abin da tun da ake shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan arewa ne, amma da ya zo bai taɓa iya mana arewa, bai taɓa mana wannan hukumar da yau shugaban ƙasa ta ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo aka sa mata hannu ba. Kaga wannan shi ya nuna mana shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana kishin arewa, amma mu mutanen arewa wasun mu da manyan mu ba sa ƙaunar arewa, ba sa ƙaunar su ga shugaban ƙasa an fito da ayyukan shi. Kullun daƙila suke. Yanzu kawo a kwanan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abin da yake yi, makiyaya Fulani ana nan ana samun musu ma hukuma ta ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau, dan a samun musu wannan hukumar ya zamanta daidai na nono da ake tatsa na jikin shanu ya zamanta ana da inda za a kai shi ƙasashen waje, ƙasashen duniya. Wannan hukumar ake ta samun musu. To wannan abin da shugaban ƙasa yake yi a arewacin Najeriya da mu jihohi guda bakwai nan, yau ya kamata a ce an yi wani gangamin taro ma wanda za a gode wa shugaban ƙasa bisa wannan hidimar da ya mana mu 'yan arewacin Najeriya, ba illa mu jihohi bakwai da
Wai magana ake yi fa ta rashin tsaro gaba ɗaya ya ta'allaka ya tattare a arewacin wannan ƙasa.
Idan an ce rashin tsaro, yau hanyar Kaduna zuwa Abuja ai ana iya wuce ta. A lokacin tsohon shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ba ma iya binta. A lokacin tsohon Yau idan ka tafi Zamfara da Katsina da wasu jihohin, ya kamata a shiga a fita, su ma jagororin cikinsu a tsaya a duba a ga menene matsalolinsu, amma ba matsala bace ta shugaban ƙasa.
arewacin ƙasar nan fa.
Ai Zamfara tana da gwamna, ai Kaduna da ake wannan rigingimin da akwai gwamna. Yau nan idan ka tafi Zamfara da gwamna, me isa gwamnoninsu ba za su ringa shiga dajijjikan ba suna fito da abubuwan? Mataimakin shugaban majalisa
Wai magana ake ta shugaban ƙasa shi ke da tsaron ƙasa.
Ai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, abin da yasa na tabbatar ma yana kishin arewa, nan airport ɗinmu na jihar Kano, sanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gwamnatin sa ya gama, inda zaka tabbatar Malam Muhammadu Buhari da makusantan shi irin su Sha'aban da duk wani wanda ya riƙe hannunsa ba sa tare da shugaban ƙasa, ba sa tare da mutane. Yau airport ɗin jihar Kano lokacin tattara ta suka siyar da ita, da aka je aka siyar da ita, sai shugaban ƙasa Malam Muhammad, sai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zuwan shi ne ya lallaba, wanda mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya ranar shi ya karɓi kuduri a majalisa, Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila ya kawo kuduri, kuma aka amince da kuduri, aka yadda wannan airport ɗin da ta Kano da ta Lagos a dawo da shi. Shi yasa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da mahimmanci a fahimci tsare-tsaren shi, kuma a fahimci tsare-tsaren mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau, saboda Sanata Barau wannan karɓar 'yan kwankwasiyar da yake, wallahi ya ta karɓar su. Ina tabbatar ma injiniya da ai ko injiniya
Maganar da injiniya yake bai yake cewa lodi ne kawai ake.
To ai baka san wani abu ba, ai gaba ta zo wanda ba wai injiniya ba, Rabiu Musa Kwankwaso ma an kusa a karɓe shi a cikin wannan tsarin.
Jagora fa ake magana, cewa za a karɓi.
Jagora Rabiu Musa Ina tabbatar ma in Allah da Sanata Barau ne zai karɓi hular Rabiu Musa Kwankwaso ya ajiye ta.
Bari mu koma ga ɗan Dumurmur. Ɗan Dumurmur, kwanaki an jiyo ka kana tallan wani ɗan takara a ƙaramar hukumar ka, kuma yau ka zo da wani sabon zance. Me ya faru ne wai?
Ni ma fa ina son jin daɗi, kuma ni ma mutum ne, kallu yanka faɗa rigata.
Me kake so kenan?
Ni ma ina so in ji daɗi, in dinga hawa mota, in dinga hawa babur, in dinga cin cima mai daɗi.
Wai ba ka fito wannan shugaban neman shugabanci bane ba domin ka ciyar da al'umma gaba, dan ka gina kanka ka fito?
Ka je karamar hukumar ka je zaka ce mu fitawu bawan talakawa, za a ci ga gidan san. Ai ni bawa ne ni, amma Eh.
Kai magana yunwa. Kai magana yunwa.
Ni ba yunwa nake ji ba, ba na jin yunwa, amma ina kira ai mun adalci, ai mun adalci.
Ba zan tsallaka titi ba, ina cikin tsarin. Ba na so a rigima, amma a yi min adalci a bani kujerata.
Wace kujerar?
Ta shugabancin ƙaramar hukumar Dala.
Duk jagororin da suke kyautata muku kuke yaba, kuke cewa ku kun ji kun gani cewa tafiya dodar ba sai an canza ba.
To na rantsa da girman Allah, a ƙaramar hukumar Dala an ba da kujera ta kai guda 15, amma duk tan amana gwamna suke yi, bai fi kujera guda uku ce mai amfani a ƙaramar hukumar Dala ba.
Kai fa babur sukutun aka ɗauka aka.
Da ni aka yi Badar fa, aka yi Uhud da ni, aka yi Umaini da ni. Tsamiyar kara na tuna. An sare ni na sara a garin, wallahi tallahi.
Dama dan daba ne kai?
A lokacin da kawai na juye, ai jihadi ne.
To, dan guda, ka ji batun da injiniya yi, ya ce fitsari banza ne kaza ma ta yi.
Ai daga ganin fuskata da yanayi na kasan na fi ƙarfin injiniya wallahi.
Wai magana yake
Sai mai gidan injiniya. To ai na fi ƙarfin sa, saboda tsaka ji in gaya maka, hoto da gwamna tun da kai tun da ike a duniya bai taɓa hoto da Abba Gida Gida ba.
Kai ka taɓa yi da gwamna?
Ba ni gwamnoni ma zaka ce. Ni abin da nake ƙara gaya masa, a taimake shi. In dai ni a kullum burina a taimake shi, shine ƙarshen ɗan wahalar Kwankwasiya, shine ƙarshen ƙasƙantaccen Kwankwasiya, shine ƙarshen wulaƙantar Kwankwasiya. Abin da ni nake so, injiniya, ran da aka ce yadda aka raba mashal, gwamna kayi ƙoƙari a harkar mashal, ka ɗauka ka ba mai bauta a gidanka, ɗan wahalar gidanka.
Ba ka ganin komai rabo ne?
Ka ba wa injiniya babur ko ka taimaki injiniya da abin yi. Ni shine kawai an gama. Yanzu yau dan dumurmur da aka bashi mashin, ai na ji daɗi. Kuma ina so in ƙara gaya mutane su sani, ai akwai irin su ƴaƴan bautar, akwai Kanu Kwankwasiya, abokina da muke tare, shi ma dan wahala ne, dan bauta ne. Akwai wannan mutumin dan wahala, dan bauta ne. Wannan ni na roƙan ma babur wallahi, dan lokacin da na roƙi babur Da Allah ka ban magana, gwamna baya jin
Gwamna ne fa ya kira shi da kansa kuma shi kuma shi ya fi so a irga gwamna yana haɗuwa da shi yana
Malam, wallahi gwamna baya jin kiran kowa, kiran dan kuda ji a wannan lokacin. Ni ne magana Ni dan kuda Kabo, shugaban jagoran yan adawa, kuma jagora na siyasar ƙwace jar hula a jihar Kano, kuma shugaban raga-raga da jar hula a jihar Kano.
awa. Ji batun da injiniya ya kakasa karewa. Injiniya, me saƙon ka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ina so na gode wa mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ka san cewar ni yanzu a Kano ta Tsakiya a cikin jam'iyyata ba ni da yancin yin siyasa. A cikin jam'iyyata an saka min takunkumi, ba ni da ikon yin magana. Amma ina faɗa wa dangina da suke a Kano ta Tsakiya gaba ɗayansu. Ina so na gaya wa abokanai na san na ɓangaren sana'ata. Ina so na gaya wa abokanai na na ɓangaren rayuwa. Idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, ku tabbatar da cewar kun zaɓi mutumin da zai fito ibar ku, ku fito ku yi siyasa a cikin yanci. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ina mai tabbatar maka da cewar matuƙar kai ne ɗan takarar sanata a Kano ta Tsakiya, ina mai tabbatar maka da cewar al'ummar Kano ta Tsakiya kai za su zaɓa, domin so muke mu fito mu yi siyasa mai yanci, so muke mu samu mutumin da zai fito ya taimaki al'umma, so muke mu ɗauko mutumin da isan ciwon abubuwan da yake damun talakawa da yadda za a iya fito ya taimake su.
To, Rinji.
Mu abin da muke faɗa wa mutanen Kano, duk wannan kiraye-kirayen da ake ta yi a jihar Kano, ake roƙon dattijo Sanata Barau Jibrin Maliya to ya takarar gwamna, ba komai bane, irin ayyukan alkhairan da Sanata Barau Jibrin Maliya yake shimfiɗa ne. Yau idan ka dawo kamar magana da aboki na injiniya Ƙofar Kabuga ne, idan ka ɗauko batun yau Kano ta Tsakiya, Kano ta Tsakiya ba ta da buƙatar Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda Sanata Rufa'i Sani Hanga yunwa yake ji shi a karan kansa, mutumin da kaga shi.
Jin batun na ya ce ku kuka je kuka datso ana tsakiyar magana ko ciro wani gurin kuka zo kuke dora.
Eh, Sanata Rufa'i ai ya amince, shi da bakin sa ya faɗa. To tunda shi da bakin sa ya faɗa Sanata Rufa'i Sani Hanga yana jin yunwa, to ina ɗan Kano ta Tsakiya zai samu sa'ida? Shi yasa Sanata Rufa'i Sani Hanga da shi
ta kawo sababbin ayyuka cikin birni.
Da Sanata Rufa'i Sani Hanga da shi da makusantan shi da wanda suke tare da shi ga baki ɗaya ba sa bashi shawara ta gari, kuma ba sa gaya masa gaskiya. Shi yasa Sanata Rufa'i Sani Hanga, da kai da duk makusantanka ya kamata ka tattare su ka canja su, saboda makusantan Sanata Rufa'i Sani Hanga ko mutum ɗaya baya ba shawara. Yau idan ka duba Sanata Barau Jibrin Maliya, duk wani makusancin Sanata Barau Jibrin Maliya yana ba shawara ta gaske. Shi ko ya zauna makusantansa duk shawarar gaskiya suke bashi. Amma mai isa shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ba shi da makusanta na gari? Duk sai makusanta wanda za su ce mai a cutar da talaka, a ce wa talaka a zalunce shi. Kullum Rufa'i Sani Hanga a cutar da talaka. Shi yasa 2027 mutanen Kano za su duba Kano ta Tsakiya, za su kawo waye nasu.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.